الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 15 sharhin Khulasatu Targhib da muke gabatarwa, hadisai na at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 9 zuwa hadisi na 11 insha Allah, daga shafi na 15. Yana ɗauke da bayani akan bayani na biyu akan ƙa'idan niyya. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayanai akan ƙa'idoji guda biyu game da niyya a sunnar Manzon Allah. A ƙa'ida ta farko tana da haɗari, wato shine zuciya ta yi azama akan sabon Allah. Zuciyar mutum ta yi azama akan sabon Allah, to ana rubuta wa mutum laifi ko da kuwa bai aikata wannan abin ba. Matukar zuciyarka ta yi azama akan aikata wani abu, wannan abin kuma sabon Allah ne, za a rubuta ma zunubi a kai ko da baka aikata wannan abin ba. Don haka kada ka bar tunanin saba ma Allah Maɗaukaki ya lizimci zuciyarka. Kada ka yarda ka bari tunanin zunubi, aikata sabon Allah, kar ka bar wannan tunani ya lizimci zuciyarka. Wannan ya zo a ƙarƙashin hadisi na 9 wanda muka karanta a wancan sati. Za mu sake maimaita shi kafin mu ci gaba da karatun insha Allah. Wa an Abi Kabshatal Anmari, an karɓo hadisin nan daga Abu Kabshatal Anmari, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu sami'a Rasulullahi yaqul, ya ji manzon Allah yana cewa, salasatun uqsimu alaihinna, akwai abubuwa guda uku da nake rantsuwa a kansu, wa uhaddisukum hadisan, kuma ina ba ku labarin hadisi, fahfazuhu, sai ku kiyaye shi. Allah ka samu iya. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma na ƙasa malu abdin min sadaka, babu dukiyar bawa da take na ƙasa, da take raguwa a dalilin ba da sadaka. Idan dai kana ba da sadaka, dukiyarka ba za ta na ƙasa ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala zulima abdun mazlima, kuma babu wani bawan da za a cuce shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mazlima, kowane irin zalunci. Fasabara alaiha, sai ya yi haƙuri akan wannan zalunci, illa zadahu Allahu izzan, face Allah ya ƙara masa buwaya. Ashe ya nuna cewar babu laifin da za a yi maka wanda ba za ka iya haƙuri ba, babu wani laifin da za a yi maka wanda ba za ka iya yafewa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mazlima, matuƙar mutum ya yafe, mutum ya yi haƙuri, Ko da bai yafe ba, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin, idan dai an cuci mutum ya yi haƙuri a kai, to Allah zai ƙara masa buwaya, Allah zai ƙara masa ɗaukaka wannan rayuwar. Wala fataha abdun baba mas'alatin, kuma babu wani bawa da zai buɗe wata ƙofa na roƙo, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Wannan ya nuna cewar duk mutumin da ya sa roƙo a gaba, to babu shakka ba zai rabu da talauci ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne ya ce au kalimatan nahwaha, ko dai wata kalma da take kamar wannan. To wannan shine rabin hadisin. Sai ya kawo ɗaya rabin, ya ce uhaddisukum hadisan, kuma ina ba ku labarin hadisi, fahfazuhu, sai ku kiyaye. Kaga yadda annabi yake maimaita wannan, yana nuna cewar inda so samu ne, ya kamata a ce kowane musulmi ya haddace wannan hadisi, saboda wannan hadisin ya shafi rayuwarmu gaba ɗayanmu. Wannan hadisin ya shafi rayuwarmu gaba ɗayanmu. Shi yasa annabi yake maimaitawa. Manzon Allah ya ce innamad duniya li arba'ati nafarin, ai ita duniya ta mutane huɗu ce. Abdin razaqahu Allahu malan, mutum na farko bawa ne da Allah maɗaukaki ya azurta shi da dukiya, wa ilman, da kuma ilimi. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu, sai yana kiyaye Allah mahaliccinsa da wannan dukiya da kuma wannan ilimi. Wannan ilimin da Allah ya bashi yana kiyaye Allah da shi, sannan kuma wannan dukiyar da Allah ya bashi yana tsare hakokin Allah a kai. Shi yasa ya ce wa yasilu fihi rahimahu, yana sada zumuncinsa da wannan dukiya. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, kuma ya san cewa Allah yana da wani haƙƙi a cikin dukiyar. Fa haza bi afdalil manazili. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin yana cikin mafi falalar masaukai a ranar tashin kiyama. Idan ma akwai masauki da ɗan adam zai samu, wanda ya samu irin wannan siffa yana cikin masaukin da ya fi kowanne. Allah ka samu dace da wannan siffa. Wannan mutum na farko kenan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abdin, mutum na biyu bawa ne, razaqahu Allahu abdan, Allah maɗaukaki ya azurta mutum da ilimi, walam yarzuqhu malan, amma Allah bai azurta shi da dukiya ba, yana da ilimi ba shi da dukiya. Fa huwa sadiqun niyya, to amma yana da gaskiyar niyya, wato akwai azama a zuciyarsa, yana da azama, yana da niyyar duk sa'ilin da Allah ya bashi dukiya, to fa sai ya batar da ita akan hanyar Allah. Saboda haka ya kula yana cewa law anna li malan, da dai ina da dukiya, da dai zan samu dukiya, la'amiltu bi amali fulani, da na aikata aiki irin na wani. Wato yana sha'awar ya yi kwaikwayon wani mutum wanda yake sarrafa dukiyarsa ta hanyar Allah, yana ta buri ina ma ya samu dukiya ya yi irin wannan. To sai manzo Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi, ta dalilin niyyarsa, wato yana nan tare da wannan niyyar, fa ajruhuma sawa'u, ladan su ɗaya ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai bai samu dukiyar ba, amma da yake yana da wannan niyya, wato ita abin da yasa niyyar ta yi tasiri saboda ya riƙe ta. Shi sa Annabi ya ce sadiqun niyya, ya riƙe wannan niyyar a zuciyarsa, kullum burinsa kenan, fatansa kenan. Wa abdin razaqahu Allahu malan, sai mutum na uku, mutum ne Allah ya azurta shi, wa abdun razaqahu Allahu malan, haka ne, mutum ne Allah ya azurta shi da dukiya, wa lam yarzuqhu ilman, amma bai ba shi ilimi ba, ga dukiya ba ilimi. Fa huwa yakhbitu fi malihi, saboda haka shi wannan mutumin Sai yana ta buge-buge a cikin dukiyarsa. Yakhbitu shine yana ta bugu dama hagu, shi dai batar da dukiyar yake. Wannan kalmar ta zo ta riwayar al-Imam Ibn Majah. Akwai riwayar da ta zo a Sunan Ibn Majah na wannan hadisin, saboda shi hadisin yana Sunan Tirmizi, yana kuma Sunan Ibn Majah. A riwaya ta Ibn Majah, annabi ya fassara abin da yake nufi da yakhbitu fi malihi, sai annabi ya ce yunfiquhu fi ghairi haqqihi, yana batar da dukiyar ba hanyar da ta dace ba. Ashe duk mutumin da yake batar da dukiya a hanyar da bata dace ba, babu shakka yana jawo makansa fitina. Fa innahu lam yukhrij ma furida alaihi min az-zakati, baya fitar da zakka, baya ba da hakokin Allah. Saboda haka shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yattaqi fihi rabbahu, baya kiyaye Allah mahaliccinsa a cikin wannan dukiya. Idan aka ce bai kiyaye Allah, kaga baya ba da hakkin Allah. Babban hakkin da yake cikin dukiya shine zakka. Wala yasilu fihi rahimahu, baya sada zumuncinsa da wannan dukiya. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san cewa Allah yana da hakki a wannan dukiyar ba. Wani irin hakki? Misali, ciyar da talakawa, tufatar da su, da abin da ya shafi taimakawa bayan Allah a lokacin da aka shiga matsi. Duk wani alheri wannan mutumin baya yi da dukiyarsa. Fa hadha bi akhbathil manazili, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan yana mafi munin masaukai a ranar tashin kiyama. Akhbathi bi ma'ana ahqariha, mafi kaskancin masauki da dan adam zai samu a lahira, wannan mutum yana samun irin shi. Ga dukiya ba ilimi, saboda haka ya batar da dukiyar a hanyar da bata dace ba. Sai mutum na ƙarshe, wa abdin lam yarzuqhu Allahu malan, to sai mutumin da Allah bai bashi arzikin dukiya ba, wala ilman, kuma babu ilimin, babu dukiyar, babu ilimi. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya li arba'ati nafarin, ita duniya ta mutane huɗu ce. Wato mutane hudun nan, in ka dubi tsarin duniya zaka ga dan adam baya wuce ɗayan hudun nan. To mutum na huɗu shine wanda ba shi da dukiyar kuma babu ilimi. To amma fa yana da muguwar fata. Fa huwa yaqulu, yana cewa law anna li malan, da dai ina da dukiya, la'amiltu fihi bi amali fulanin, da kuwa na yi aiki da wannan dukiya irin aikin wani. Yana sha'awar wani mutum wanda baya tsoron Allah, wanda baya kiyaye Allah ta wajen dukiyarsa. Gashi ba shi da dukiyar, ba shi da ilimin, amma yana fatan inda zai samu dukiya zai halin tsiya. Wannan ita ce fatarsa, yana ta fatan haka. Law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulanin, wa huwa bi niyyatihi. Manzo Allah ya ce to yana tare da niyyarsa, gashi babu dukiyar, babu ilimin, ta ma makomar ba za ta yi kyau ba. Allah ka tsare mu. Sai manzo Allah ya ce fa wizruhuma sawa'un, nauyin da za su ɗauka da wancan da ya samu dukiya ya saba ma Allah, da wannan da ba shi da ilimi, ba shi da dukiya, amma yana fatar ya samu dukiya ya saba ma Allah. Sai annabi ya ce laifin nauyin su ɗaya ne a ranar tashin kiyama. Kaga bai samu dukiyar ba, bai samu ilimin ba, amma gashi ya tashi a lahira da zunubi. Me dalilin wannan zunubi? Saboda niyyarsa. Hadisin nan yana al-Musnad, kuma yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a masalu duniya masalu arba'ati nafarin, yana Sunan Ibn Majah babu niyya. A Sunan Ibn Majah masalu hazihi al-umma, yanda annabi ya fara hadisin kenan, masalu hadhihi al-umma ka masali arba'ati nafarin, misalin al'ummarsa kamar misalin mutane guda huɗu ne. Babu shakka hadisin nan ya inganta, yana Sahihu Tirmizi hadisi na 2325, Sahihu Ibn Majah hadisi na 3425, Da kuma Sahihul Jami' hadisi na 324. Babu shakka malamai sun yi sharhi akan waɗannan hadisai, wannan hadisi sharhi mai tsawo, amma za mu dubi bayanin malamai biyu kaɗai, malamai biyu kaɗai insha Allah. Na farkon su shine al-Imam Nawawi, ya yi bayani da ya shafi wannan a Sharhu Sahihi Muslim, yana juz'i na 2 shafin 312. Ya ce don haka alhammu, wato idan mutum yana da niyya, yana da yunkuri, yana da azama a zuciyarsa, to ana rubuta masa zunubi a kai. Amma ita azama ɗin ko ku alhammu, yunkurin abu ko burinsa da fata, iri biyu ce. Akwai alhammu ladhi la yuktab, akwai yunkuri da fata da kuma niyyar da ba a rubuta maka laifi, ba a rubuta maka lada a kai. Akwai kuma wanda ana rubuta maka laifi. Kaga guda biyu ne. Ya ce fahiyar khawatir allati la tuwattanu nafsu alaiha, tunani da zai shigo rai, tunanin a saba ma Allah ya shigo amma sai ya fita, bai tsaya ba. Tunanin ya shigo sai ya fita, wannan tunanin Allah bai rubuta maka komai a kai. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce la tuwattanu nafsu alaiha, rai bai riƙe wannan tunanin ba. Tunanin a saba ma Allah ya shigo amma baka riƙe ba. Wala yashabha aqdun, sannan mutum bai kudurta a ransa zai saba ma Allah ba, tunanin da ya bijiro. Wala niyyatun wa azmun, babu yunkuri akan cewar zai yi, amma tunanin ya zo, da ya zo sai mutum ya ƙoƙari ya kore shi. Da wannan tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai rubuta maka laifi a kansa ba. Mutum na biyu shine Ibnu Rajab, al-Imam Abdurrahman Ibnu Rajab al-Hanbali, a littafin Jami'ul Ulum, yana sharhin Arba'una Hadis, yana juz'i na 2 shafin 311. Ya ce an yakuna alhammu bil ma'siya khatiran khatara, idan tunanin a saba ma Allah ya faɗo a rai, walam yusakinhu sahibuhu, mai wannan tunanin bai nutsu da wannan tunanin ba, walam ya aqid qalbahu alaihi, kuma bai kulla zuciyarsa akan zai yi aiki da wannan tunanin ba, bal karihahu, maimakon haka ma da tunanin ya zo sai mutum ya ji bai son tunanin. Tunani ya shigo rai ka saba ma Allah, amma sai ka ji baka son tunanin. Wa nafara minhu, mutum ya guji wannan tunani, fa huwa ma'afuwun anhu, wannan tunani an yafe maka. Saboda haka yasa wannan tunanin yana kama da alwasa wisur radi'a, waswasi wanda yake shiga ran mutane. Da ka samu waswasi ya shiga ranka, ka saba ma Allah ko ka zagi manzon Allah ko wani abu haka, shedan ba irin tarkon da baya wa dan adam, amma tunanin na zuwa nan da nan ka kore shi. Don haka sai ya ba da misali da labari, labarin da ya tabbata a zamanin manzon Allah, a lokacin da Allah ya saukar da aya ta 284 ta Suratul Baqara, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ko dai ku bayyana abin da ke cikin rayukanku ko ku ɓoye shi, Allah sai ya muku hisabi a kan shi. Wannan ayar haka take cewa, ko dai ku bayyana ko ku ɓoye, Allah sai ya muku hisabi. Don shi Allah ya san me ke ranmu, duk abin da ke cikin rayukanmu Allah ya sani. To Allah ya ce ko ku bayyana ko ku ɓoye, sai an muku hisabi. Fa yaghfiru liman yasha, sai Allah ya gafarta ma wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha, kuma Allah ya azaba ga wanda ya so. In ka dubi ayar, aya tana da ba da tsoro. Me yasa? Saboda abin da Allah ya ce ma fi anfusikum, kaga ya nuna duk abin da ya shiga rai sai an ma hisabi akai. Wannan fashaqqa zalika ala sahaba, hankalin sahabbai ya tashi, hankalin sahabbai ya tashi. Wa dhannu dukhul hadhihi al-khawatir fihi, suna tsammanin ashe duk tunanin da ya shigo rai mara kyau Sai Allah ya ma ɗan adam hisabi akai. Suna tunanin haka. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Ai dan adam bai iya hana mummunar tunani da shiga zuciya, ba za ka iya hanawa ba. Amma akwai abin da za ka iya, shine idan tunanin ya zo ka kore shi. To don haka shigan tunanin, idan aka ce za a kama ka da laifi a kai, to an ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Wannan addu'ar da ta sauko, fa bayyana anna ma la taqata lahum bihi fa huwa ghairu mu'akhadhin bihi. Abinda dan adam ba zai iya ba, Allah ba zai kama shi da shi ba. Saboda haka ashe ba wai tunanin da ya shigo rai shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake kama mutane akai ba. Don haka yasa Abdullahi bin Abbas sai yana cewa wannan ayar ma an shafe ta. Wato yana nufin an shafe tunanin sahabbai da ke kai cewa za a yi mutum hisabi akan komai ba komai ba ne, amma babu shakka ayar tana aiki. Wa muraduhum anna hadhihi al-aya azalat al-ibham al-waqi' fi an-nufus min al-ayati al-ula. Wannan ayar da ta zo a gaba, wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ita ce ta kawar da damuwa wanda sahabbai suka samu game da waccan aya ta 284, inda Allah Maɗaukaki yake cewa yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi akan duk abin da ya shigo cikin rayukanku. To sai Ibn Rajab ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama mu da dalilin tunanin da ya shigo rayukanmu ba, lakin al'azaim al-musammama, amma idan tunanin ya shigo rai sai mutum ya tirje ma tunanin, allati taqa'u fi nufusi wa tadumu, tunanin a saba ma Allah ya shigo rai sai ka riƙe ka dawwama da shi, wa yusakinuha sahibuha, mai wannan tunanin ya dinga bitar wannan tunanin, ma kana amalan mustaqbalan mustaqillan bi nafsihi min a'malil qulub. Misali, dan akwai ayyukan zuciya, akwai ayyukan da Allah ya dora ma zuciya kamar imani. Saboda haka idan har mutum shakka ta shiga ransa, kaga mummunan tunani ne, shakka game da Allah ta shiga rai, sai mutum ya riƙe wannan shakka fil wahdaniyya, cewa anya ku Allah ɗaya ne, awin nubuwa, ko shakka ta shigo mar, anya ku annabi Muhammad gaskiya ne. Wannan mugun tunanin da ya shigo bai kore shi ba. Awul ba'asa, ko ya fara ya riƙa tunanin anya za a tada mutum a bayan ya mutu. Kaga waɗannan mutumin da yake shakkar Allah ɗaya ne, da wanda yake shakkan gaskiyar manzon Allah, da wanda yake shakkan za a tada ɗan adam, waɗannan ayyukan kafirci ne, kafirci ne. Don haka in mutum ya riƙe su a ransa, sai Ibn Rajab ya ce fa hadha kulluhu yu'aqibu alaihi al-abdu wa yasiru bi zalika kafira. Saboda haka za a yi wa mutum uquba akan riƙe wannan tunanin, kuma ta dalilin tunanin mutumin ya fita daga musulunci. Kaga kenan ba kowane tunani ne zai shiga ranka a kama ka da laifinsa ba, sai wanda ka riƙe shi a cikin ranka. Idan ka riƙe wannan tunani, to babu shakka mutum yana iya zama kafiri ko ya zama munafiki. Shine sai Ibnu Rajab ya ce wa yalhaqu bi dhalika alqismi sa'irul ma'asi almuta'alliqa bil qulubi. Duk wani zunubin da yake da alaka da zuciya, in mutum ya riƙe shi ya ƙi koransa, to babu shakka Allah zai kama shi da laifi akai. Sai ba da misali, ka mahabbati ma yubghiduhu Allah, kamar mutum ya riƙa son abin da Allah ya ƙi, wa yubghidu ma yuhibbuhu Allah, ko mutum ya riƙa son abin da shi Allah Maɗaukaki ya ƙi. Idan mutum ya riƙe waɗannan ya tabbatar da su a zuciyarsa, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama shi da laifi. Wannan ya nuna mana cewa tunani kashi biyu ne. Akwai tunanin da yana bijiro marai, idan ya taho ɗan adam abin da ake so ya yi shine ya kore shi. Wato abin da yake karantar da mu, duk sa'ilin da mummunan tunani ya shiga zuciyarka, Ka yi ƙoƙarin ka kore shi, kar ka bar shi ya zauna. Idan ka bar shi ya zauna, to wannan tunanin ana hukunta ka, wato yana ɗaukan hukuncin niyya, saboda haka akwai hisabi a kan shi, akwai uquba. Malamai suna ba da misali da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani, Suratu Yusuf, aya ta 24. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari Annabi Yusuf alaihi salam yana gidan wani babban mutum a ƙasar Masar. Matar wannan mutumin ta nemi Annabi Yusuf ya yi lalata da ita. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan labari, kuma Allah da kansa ya ce, walaƙad hammat bihi wa hamma biha. Lallai ita matar wannan babban mutumin ta himmantu game da zina da shi Annabi Yusuf alaihi salam. Sai Allah ya ce wa hamma biha, shi ma Annabi Yusuf ya himmantu da ita. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da waɗannan abubuwa guda biyu a cikin Alkur'ani, ba yadda za a yi ka canza su. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, ta himmantu da shi, ya himmantu da ita. Me ya bambanta su? Akwai abin da ya bambanta su, babu shakka. In ka dubi bayanin da malamai suka yi ma wannan aya, kamar misali Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, yana farkon mujallad na 3 a shafi na 5, ya ce asali alhimma shine fi'ila min alhammi wa huwa mabda'ul irada. Nufi shi ake cewa da alhammu. Ta yi nufin zina ga Annabi Yusuf, Annabi Yusuf alaihi salam ya yi nufi gare ta. Babu shakka haka Allah maɗaukake tabbatar. Amma akwai abin da ya bambanta tsakaninsu. Shi ne malamai suke cewa shigowan tunanin sabon Allah a zuciya ba shi ake la'akari da shi ba. Wannan yana ga tafsirin Ibn al-Jauzi, Zadul Masir, da yake fassara wannan aya, ina mujallar na 4 shafin 206. Faqad sawwal Qur'anu bainal hammayn, bainal himmatayn. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da himmomi guda biyu ɗin nan, da himmata da himmar Annabi Yusuf. Falima farraqna, don me yasa muke cewa akwai bambanci a tsakanin himmar ita wannan matar da kuma himmar Annabi Yusuf alaihi salam? Babu shakka akwai bambanci. Innal istiwa'a waqa'a fi bidayatil himma. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarij Salikin ya ce mabda'ul irada shi ake kira alhammu, farkon nufi shi ake nufi da alhammu. Saboda haka shigowan tunani ya shiga mata, ya shiga Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan tunanin ya shigo mata kuma ya shigo ma Annabi Yusuf alaihi salam. Shi yasa a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wancan aya ta ƙarshen Suratul Baqara, hankalin sahabbai ya tashi. Idan za a kama ɗan adam dalilin tunanin da yake shigo masa, to ɗan adam ɗaɗɗaya ne zai tsira. Shigowan tunani mara kyau zuciya abu ne wanda ba za ka iya hanawa ba, ba za ka iya hana shi ba. Saboda haka tunanin ya shigo ma Annabi Yusuf kuma ya shigo mata. Wannan shine bayanin Ibn al-Jauzi, yana cewa summa taraqqat himmataha ila al-azima. Ita da tunanin sabon Allah ya shigo sai ta riƙe shi, ta riƙe wannan tunanin, tana ta bitar wannan tunanin, ya za a yi ne wannan zinan ya tabbata. To sai wannan himmar ta koma al'azima. Al'azima shine yunkuri. Kaga kenan yafi ƙarfin ban tunani, yanzu ana yunkurin ya za a yi a tabbatar da wannan mummunan tunani da ya shigo zuciya. Ya ce abin da ya sa malamai suka ce tunanin zinan da ya shigo mata ya ƙara ƙarfi bi dalilin murawadatiha, saboda an kai ga ita ke neman shi. Kaga tunda an kai ga ita ke neman shi kenan ta ma ɗabbaka wannan tunanin sabon Allah da ya shigo a ranta. Wastilqa'iha baina yadayhi, har ta kai ga zuwa gaban Annabi Yusuf. Walam ta ta'adda himmatahu muqamaha, amma Tunanin da ya shigo zuciyar Annabi Yusuf, shi kuma me yayi? Sai ya kori wannan tunanin, bai riƙe shi ba. Dama haka ake son musulmi ya tabbata, idan tunanin sabon Allah ya shigo, kar ma ka riƙe shi, ka riƙa renon shi, ka yi ƙoƙarin ka kori wannan tunanin. Bal nazalat an rutbatiha, wannan tunanin da ya shigo ma Annabi Yusuf, a maimakon Annabi Yusuf ya riƙe, sai ma ya kore shi. Saboda haka sai tunanin darajarsa ta faɗi. Wan halla ma'aquduha, me ya dalilin da yasa aka ce Annabi Yusuf bai riƙe wannan tunanin ba? Bal bi dalili harabihi minha, da ta zo gaban shi sai ya gudu. Kaga gudun da ya nuna cewar Annabi Yusuf bai riƙe wannan tunanin ba. Wa qaulihi, sannan sai ya ce ma'azallah, ya ce ina neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan yana nuna yana ƙoƙarin raba kansa da wannan mummunan tunani wanda ya shigo ransa. Wa ala haza takunu himmatahu mujarrada khatirin. Saboda haka yasa malaman sunna suka ce tunanin da ya shigo zuciyar Annabi Yusuf iyaka tunani ne wanda ke iya fadawa zuciyar kowa. Lam yakhruj ila al-azmi, bai fita ya kai ga yunkuri ba, bare har a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yasihu ma yurwa anil mufassirin, shine Ibn al-Jawzi ya ce, amma in ka dubi littafan tafsiri zaka ga an ce annahu halla sarawila, har Annabi Yusuf ya kunce wandonsa, wa qa'ada minha maq'adar rajuli, har ma Annabi Yusuf ya tsuguna a kanta. Yace fa innahu law kana haza dalla alal azmi, inda Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ga yin haka, to da matsayin ya wuce alkhatiru, ya kai matsayin al'azmu, an samu yunkurin asaba ma Allah. Wal anbiya'u ma'sumuna min al'azmi, annabawa tunanin yakan shigo musu amma baya tsayawa, fita yake. Saboda haka duk annabawan Allah, Allah ya tsare su akan yunkuri ala zina, yunkurin zina da kuma yunkurin sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan baya tabbata gare su. To wannan bayanin Ibn al-Jawzi kuma haka ne ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya yi magana a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 10 shafin 297, ya ce wa amma qauluhu, cewar Allah, walaqad hammat bihi wa hamma biha, haƙiƙa ta himmantu gare shi kuma shi ma ya himmantu gare ta, laula an ra'a burhana rabbih. Sai Ibn Taymiyyah ya ce falhammu ismu jinsin, asali alhammu ismu jinsin ne wanda yana da nau'i kashi biyu, nau'i kashi biyu. Tunani ya shiga rai, shigan tunani cikin zuciya yana kasancewa ne matakai guda biyu. Wannan ko ya samu fassaran al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Ahmad ya ce alhammu hammani, hammu khataratin wa hammu israrin. Al-Imam Ahmad ya ce tunani da yake zuwa na laifi iri biyu ne, tunanin da zai fada ma zuciya ba tare da ya tsaya ba, wannan shi ake kira al-khatar. Sannan akwai tunani na al-israru, tunanin da in ya fada zuciya sai ya zauna. To nan inda matsala take shine musulmi ya ƙyale tunanin zunubi ya zauna a ransa. Idan ka bar tunanin zunubi ya zauna a ranka, to shine abin da manzon Allah yake faɗa a wannan hadisin da muka karanta, mutum yana samun laifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ba da misali da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce innal abda idza hamma bi sayyi'atin lam tuktab alaihi. Idan mutum yayi yunkuri, yayi tunani game da sabon Allah, wannan tunanin kadai ba a rubuta mishi laifi. Wa idza tarakaha lillah, idan ya bar wannan tunanin, ya bar shi domin Allah, kutibat lahu hasana, sai a rubuta mishi ya samu lada. Wannan shine babban misali na tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Tunanin da ya shigo rai na asaba ma Allah, shi kansa tunanin shine farkon shigansa rai, ba a rubuta maka laifi, saboda ba za ka iya hana kanka mummunan tunani ya shigo ranka ba, amma za ka iya hana tabbatan tunanin a zuciyarka. Saboda haka idan har kai ƙoƙarin koran wannan tunani, shine taraka halillahi, Kutibat lahu hasana, sai a rubuta maka lada. Wa in amilaha, idan ko yayi aiki da wannan tunani, kutibat lahu sayyi'atun wahida, sai a rubuta masa laifi guda. Wa in tarakaha min ghairi an yatrukaha lillah, idan mutum ya bari ba don Allah ba, ya dai bari amma ba don Allah ba, lam tuktab lahu hasana, ba zai samu wannan ladan ba. Wala tuktabu alaihi sayyi'a, kuma ba za a rubuta mishi laifi ba. Tunani ya shigo rai, kai ƙoƙari ka kori wannan tunanin. Koran wannan tunanin a lokacin da zaka kore shi, ka riga kudurta kana yin hakan ne domin Allah. Amma idan baka kudurta domin Allah ne kake koran wannan tunanin ba, to baka da laifi kuma baka da lada. Ashe kaga sai an kudurta wannan tunani da ya shigo a raina in yi sata, ko tunanin da ya taho akan in yi zina, ko tunanin da ya taho akan in ci mutuncin wani misali, sai ka kori tunanin ba don Allah ba, to baka da lada. Wannan bayanin Ibn Taymiyyah yana cikin Majmu'u Fatawa. Amma idan ka bari domin Allah, to babu shakka kana da lada. In ka dubi tarihin Annabi Yusuf, farko ya ce ma'azallah. Wannan shi ya nuna maka me yasa Annabi Yusuf bai yi zinan ba, saboda tunanin girman Allah. Matakin farko ya ce ina neman tsarin Allah, saboda me? Yana tabbatar da ai Allah ya haramta zina. Bayan ya haramta zina, ai Allah ya haramta cin amana. Innahu rabbi ahsana maswaya, mijinki mai gidana ne. Na farko kenan, kaga shi bawa ne. Na biyu, ya kyautata zaman Annabi Yusuf a wannan gidan. Zaman da Annabi Yusuf yake ba zaman bawa ba ne, yana da gata, yanda ka san ɗan gida haka yake. Ya ce wanda aka yi masa irin wannan gata ya ci amana. Kaga bayan matakin farko ya nemi tsarin Allah, saboda haka don Allah ya sa bai yi zinan ba. Kaga da yake da wannan niyya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa lada. Wa dhalika inna ma yakunu idza qama al-muqtadi lidhanbi wa huwa al-hamm wa a'radahu al-ikhlas al-mujib lil-insirafi al-qalbi an adh-dhanbi lillah. Yace abin da ke iya raba mutum da tunanin sabon Allah, wato shine ikhlasi. Matukar akwai ikhlasi a tare da ɗan adam, to zai riƙa tsoron Allah a ko'ina. Kaga Annabi Yusuf ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin. Shi yasa Allah ya ce innahu kana minal mukhlasin, yana cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake su. Fa Yusuf alaihi salam lam yasdur minhu illa hasana. Saboda haka idan ma aka dubi abin da ya faru a tsakanin Annabi Yusuf da ita wannan matan, Annabi Yusuf ya samu laifi? La, Annabi Yusuf ba shi da laifi. Me annabi ya tabbatar mana? Idan tunanin laifi ya shigo ranka, sai ka kori tunanin domin Allah, sai Allah ya rubuta maka lada. Kaga ita matar ta tashi da zunubi, amma Annabi Yusuf alaihi salam ya daɗa samun ƙarin lada saboda abin da ya faru. Allah ya samu gani. Saboda haka yasa suratul A'raf Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Ashe kaga ba Annabi Yusuf kadai ba ne, Allah ke gaya ma Annabi Muhammad, wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun, idan aka samu fisga daga shaiɗan, aka samu fisga daga shaiɗan gare ka, to maza ka nemi tsarin Allah. Kaga kenan hatta annabawa shaiɗan yana ƙoƙarin ya fisge su, to bare mu. Allah ka ƙara mana kariya. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan shaiɗan yayi ƙoƙarin fisga gare ka, ka nemi tsarin Allah, innahu sami'un alim. Lalle Allah mai ji ne, masani ne. Wannan ya tabbata halin mutanen kirki gaba ɗaya. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani. Allah ya ce duk masu tsoron Allah, kaga kenan ba annabawa kadai ba ne, duk masu tsoron Allah, duk masu kiyaye Allah, idan har aka samu shedan ya taba su, tazakkaru, nan take suke tuna Allah, fa idahum mubsirun, sai kaga Allah ya buɗe musu hanya, take suna ganin gaban su. Wannan ya nuna cewar abin da ake so kowane musulmi ya tabbata akai kenan. Kowane musulmi Duk sa'ilin da tunanin sabon Allah ya zo zuciyarka, kar ka bari wannan tunanin ya tabbata, ka yi ƙoƙari ka kore shi. Idan ka kori wannan tunani, kana kuma ƙudurta wannan abin saboda Allah ne, ba za ka saba masa ba, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada a kai. Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada a kai. Za mu je hadisi na gaba. Wannan hadisi na gaba shi yake tabbatar mana ƙa'ida ta biyu. Ƙa'ida ta biyu, wannan ƙa'idar ita ma mun yi ishara gare ta a wancan darasi ta bayanin Ibn Hajar wanda ya yi a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafin 250. Ƙa'idan niyya ta biyu, man kanat adatuhu an yusalli jama'atan, idan mutum ya saba yin sallar jam'i, wannan kuma bai tsaya ga jam'i ba, idan ka saba yin wani abu na alkhairi, fanfarada, sai aka samu matsala, baka samu damar gabatar da wannan aikin na alkhairi ba, ka saba zuwa sallah a jam'i, ranar larura sai ta hana ka zuwa sallar jam'i din, amma a ranka kana da wato sha'awar a ce ka je sallar jam'i ɗin nan, kutiba lahu sawabul jama'a, za a rubuta maka lada kamar ka je jam'i, gashi a gida kai sallar. Ka saba kana zuwa sallar jam'i, ba a samu damar tafiya ba, to babu shakka Allah zai rubuta maka ladarka cikakkiya. Wannan ka'ida ce da ya kamata mu riƙe. Wa man lam takul lahu adatun lakin arada al-jama'a fata'azzara fanfarada. Amma mutumin da bai saba zuwa sallar jam'i ba, bai saba zuwa ba, ranan kawai sai ce kai bari in tafi sallar jam'i, yayi niyyan zai yi alkhairi kenan, ya kama hanyar tafiya sallar jam'i, sai aka samu larurar ta hana shi ya samu jam'i din, to shi ma zai samu lada, amma iri ɗaya da wancan ba ɗaya ba ne. Saboda haka yasa yana da kyau mu bambanta tsakanin mutane biyu ɗin nan, domin hadisan manzon Allah yanda suka zo da bayani haka ya taho kashi biyu. Mutumin da ya saba aikata alkhairi sai aka samu larurar da ta hana shi aikatawa, Allah zai rubuta masa ladan wannan abin ko da bai yi shi ba. Wannan shine misalin da muka karanta na tafiyar manzon Allah yaƙin Tabuka. Manzon Allah yake gaya ma sahabbai a hadisin Anas, manzon Allah ya ce akwai wasu mutane suna garin Madina, ba su yi wannan wahalar da muka sha ba, amma duk irin ladan da muka samu Allah ya ba su. Su suna Madina, sahabbai suke mamaki, shine manzon Allah ya musu bayani, ai in ban da larura, in ban da uzuri ta same su, ai da da su muka taho wannan yaƙi. Kaga sun saba tafiya yaƙin, ba wai ba su saba ba, tunda sun saba tafiyar yaƙi, wannan karo ne ba su je ba saboda wata larura ta same su, sai Allah ya rubuta musu ladan yaƙin nan cikakkiya. To amma mutumin da bai saba tafiyar yaƙi ba, sai ce ka yaƙin da za a yi gaba da ni za a yi insha Allah, ya kudurta ma ransa, ya kwadaitar ma kansa, yana da azama da niyya, yana son yaƙin da za a yi a gaba a tafi da shi. Ana gobe za a je, sai zazzaɓi ya buge shi, zazzaɓi mai zafi, har jama'a suka tafi. Kaga yana da yunkurin abin, sai larura ta hana shi. Shi ma Allah zai rubuta masa lada, amma wani irin lada? Ladar niyya kadai, ba ladar wannan yaƙin ba. Me dalili? Saboda bai saba tafiyar yaƙin ba. Don haka akwai bambanci a tsakanin mutane biyu ɗin nan. Shine Ibnu Hajar ya ce li'annahu wa in kana qasduhu jama'a, shi wancan mutumin wanda ya saba zuwa sallar jam'i, idan bai samu zuwa ba yana da ladar jam'i, wanda ko bai saba zuwa ba, idan yayi kudirin ya tafi sallar jam'i amma bai samu damar yi ba, ladarsa guda. Yace lakinnahu qasdun mujarradun, walau kana yatanazzalu manzilata man salla jama'a kana duna man jama'a. In ma aka ce ya samu lada, to ladarsa ba irin waccan mutumin wanda ya saba zuwa sallar jam'i ba ne. To wannan hadisin shi yake karantar da mu wannan.
Wa an Ibn Abbasin, an karbo hadisin daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. An Rasulillah, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ma yarwihi an rabbihi, cikin irin hadisai da annabi yake ba da labari game da mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ake ce ma alhadisul qudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin maganar Allah, amma maganar kuma ba a cikin Alkur'ani ba, maganar ta zo ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, Allah maɗaukaki ya ce, inna Allah kataba alhasanati was-sayyiati, in ji manzon Allah. Allah ya rubuta lada kuma ya rubuta laifuka. Duk wani aikin lada an riga an rubuta, duk wani aikin laifi an riga an rubuta, komai an sani. Saboda haka yasa aka sa mala'iku suna aikin rubutu gare mu. Yace sun bayyana zalika, sa'an nan kuma Allah ya yi bayanin haka ɗin, babu wani abin da yake rufe, Alkur'ani ya tabbatar da komai. Menene mai kyau an sani, menene mara kyau an sani. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman hamma bi hasanatin, wanda yayi yunkurin aikata abu mai kyau, falam ya amalha, amma bai samu damar aikata ta ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta masa lada cikakkiya. Wa in hamma biha, idan ko yayi yunkurin aikatawa, fa'amilaha, sai ya samu damar aikatawa, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10, ila 700 bu'ifin, har dai zuwa ninki 700, ila abu'afin kasira, har zuwa ga ninki ninki mai yawa. Don haka samun ladan idan mun yi aiki ba lallai ba ne ladanmu ya zama iri ɗaya. Da aka samu wani ladansa tafi na wani. Ibn Taymiyya yake ba da misali da mutane biyu suna tsaye a sallah a masallaci a sahu guda. Yace amma ladar wannan na dama ba iri ɗaya bace da ladar wannan na hagu, ba ɗaya ba ne, saboda ikhlasin su ba ɗaya ba ne, da tsare dokokin sallar ba ɗaya ba ne. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka aikata abu mai kyau kana samun lada daga 10, kaga kenan ba ɗaya ba ne. Idan ka yi niyyar baka samu damar aikatawa ba shine za a baka lada ɗaya, amma idan ka samu damar aikatawa ladar daga 10 ne. Asharu hasanatin ila 700 du'ifin, har zuwa ninki 700, nan ma bai tsaya haka ba, ila abu'afin kasira, har zuwa ga ninki mai yawa. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan mutum ya yunkurin aikata abu mara kyau, falam ya'malha, amma bai samu damar aikatawa ba, ya yi yunkurin zai wani abu mara kyau, bai samu damar aikatawa ba, kataba Allahu indahu hasana kamila, Allah zai rubuta masa lada cikakkiya, sharadi idan ya bar abin domin Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ka yi yunkurin za ka yi wani abu mara kyau, kai tunanin wannan abin bai dace ba, sai ka fasa, da ka samu lada ɗaya na ka fasa, amma sharaɗi idan ka fasa domin Allah ne. Domin akwai wanda ba wai don Allah ne zai fasa ba, sai don tunanin zai wahala. Idan ya tunanin zai wahala to sai ya fasa. Kamar wanda ke tunanin zai yi sata, sai ya ga kai wannan gidan ya samu tsaro, idan aka kama ni zan sha duka ba na wasa ba. Saboda haka sai ce kai ya fasa kawai. To wannan fasawar tashi bai da lada a kai. Me dalili? Saboda bai fasa don Allah ba. Mutumin da ya samu damar sabon Allah sai ya fasa saboda tsoron Allah, to yana da lada cikakkiya. Wa in hamma biha fa'amilaha, idan ko mutum yayi himmantu akan zai aikata laifi, ya samu damar aikatawa, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, sai Allah ya rubuta akan an yi laifi guda ɗaya. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabur Riqaq, babu man hamma bi hasanatin aw bi sayyi'a, hadisi na 6491. Yace wa fi lafzi Muslimin, A lafazin al'imamu Muslim, hadisin yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, amma a Sahihu Muslim aka samu ƙari. Allah Maɗaukaki ya ce, wa maha Allahu, Allah zai goge, wala ya haliku alallahi illa halikun, babu mai hallaka duk da rahamar Allah sai wanda ya tabbata halakakke. Wannan kamar wani karin magana ne na manzon Allah. Babu wanda zai hallaka duk da rahamar Allah ɗin nan sai mutumin da ya tabbata halakakke ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babun idza hamma al-abdu bi hasanatin kutibat wa idza hamma bi sayyi'atin lam tuktab, shine hadisi na 131. Wannan hadisin yana al-Musnad, yana Sunanun Nasa'i, yana littafin hadisi da yawa. Al-Qadi Iyad, Allah ya mishi rahama, Al-Qadi Iyad da yake fassara wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yahliku ala Allahi illa halikun, ya ce ma'anarsa man khutima halakuhu wa suddat alaihi abwabul huda, mutumin da an riga an rubuta halakakke ne, mutumin da an toshe ƙofofin shiriya gare shi, ma'a sa'ati rahmatillahi ta'ala, duk da yawan faɗin rahamar Allah ɗin nan, wa karamihi, duk da karimcin Allah, wa ja'alihi sayyi'ata hasana, duk da yadda Allah ya maida mummunar niyya ya ba da lada a kai. Kaga mutum ya yi nufin zai aikata mara kyau sai ya bari, da ya bari sai Allah ya ba shi lada. Ku duba yadda Allah Maɗaukaki yake da kirki ga bayinsa. Iza lam ya'malha wa idza amilaha, idan kuwa mutum ya aikata wahida, idan mutum ya aikata laifi ana rubuta masa laifi ɗaya ne. Idza lam ya'malha wahidan, idan bai aikata ba a bashi lada ɗaya, idan ya aikata zunubi a rubuta masa laifi ɗaya. Idan ku abu mai kyau ne fa, idza amilaha ashara, idan mutum ya aikata abu mai kyau a bashi lada 10, ila sab'i mi'ati bu'ifin, har sai ya kai ninki 700, ila abu'afin kasira, har zuwa ga ninki ninki mai yawa. Ka duba rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa sai annabi ya ce duk da irin wannan rahama, idan mutum ya halaka to babu shakka ya tabbata halakakke. Idan aka ce halakakke, wato dama can Allah ya rubuta wannan ba shi da rabo a gidan aljanna. Mai annabi yake karantar da mu? Yana nuna mana cewar ya kamata musulmi ya dage wajen mai tabbatar da niyya ta alkhairi da kuma nisantar mummunan niyya, saboda ga lada wanda Allah maɗaukake ya tanadi ga wanda ya aikata wannan. Idan mummunan niyya ta shiga ranka, idan tunani mara kyau ya zo maka, ka yi ƙoƙari ka kori wannan tunani. Idan ka kore shi, Allah Maɗaukaki zai rubuta maka lada. Ashe kaga Allah Tabaraka wa ta'ala mai kyautatawa ne ga bayinsa. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibn Hajar cikin Fathul Bari, haka dan al-Imam Nawawi yana Sharhu Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 2 shafin 152, da kuma Fathul Bari mujallal na 11 shafin 330, ya ce man asarra ala taharri ala sayyi'a azman wa qawlan wa fi'lan. Manzon Allah yake cewa idan ka ga musulmi ya nace ya turje sai ya saba ma Allah a zuciyarsa da maganarsa da aikinsa, wa a'rada anil hasanati hamman wa qawlan wa fi'lan, to wannan mutumin ya tabbata halakakke, dama can ba shi da rabo a gidan aljanna. Saboda haka ana kwadaitar da musulmi ya kasance mai yin mai niyya na alkhairi a koda yaushe. Idan ma tunani ya shigo maranka mara kyau, ka yi ƙoƙari ka kore shi. Akwai hadisin Huraimu bin Fatikin wanda yake kama da wannan, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man hamma bi hasanatin, wanda ya yi yunkurin aikata abu mai kyau, falam ya amalha, amma bai samu damar aikatawa ba, fa'alima Allahu, Allah ya sani, annahu qad ash'araha qalbahu, ya sanar mazuciyansa akan ya bar wannan abin domin ya yi wannan abin Ya so yayi wannan abin domin Allah, wa Harisa alaiha, ya yi kwaɗayin ya aikata wannan abin domin Allah, kutibat lahu hasanatu, za a rubuta masa lada. Ashe kaga sharaɗin da Ibn Taymiyya yake magana akai ya zo a cikin hadisin manzon Allah. Idan ka yi nufin za ka yi abu mai kyau, Allah yana duba zuciyarka. Shi yasa manzon Allah ya ce fa'alima Allahu annahu qad ash'araha qalbahu wa Harisa alaiha, kutibat lahu hasanatu, sai a rubuta maka lada. Wa man hamma bi sayyi'a, idan mutum yayin yunkurin zai aikata abu mara kyau, lam tuktab alaihi, ba za a rubuta masa laifi ba. Wa man amilaha, wanda ya aikata, kutibat lahu wahida, a rubuta masa laifi guda. Wa lam tudha'af alaihi, ba za a ninninka mishi ba. Duk da cewar idan ka aikata abu mai kyau ana ninninka maka lada, amma idan ka aikata abu mara kyau ba a ninninka zunubi ga mutum. Wannan akwai bambanci tsakanin aikata zunubi da kuma abin da ya zamanto aikata abin da ya zama alkhairi. Idan alkhairi ka aikata, a ninninka lada gare ka. Don haka wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 2604, da kuma Sahihu Muslim. Akwai ma riwaya da aka samu daga Anas bin Malik da kuma riwayar Abu Zar al-Ghifari, waɗanda suke tabbatar da idan mutum ya yi tunanin ya saba ma Allah sai ya fasa, idan ya fasa wannan tunani domin Allah, Allah yana rubuta masa lada. To Ibn Hajar ya ce wa huwa fi haqqi man kana ya'malu ta'atan famuni'a minha. Ka'idar dai guda ce, idan mutum ya saba wani alkhairi aka samu larura da ta hana shi aikata wannan alkhairi, wa kanat niyyatuhu laula mani'u, dama can niyyarsa in ba dan larurar da ta zo ba zai aikata wannan abin da ya saba, an ya duma alaiha. Ka saba yin walha a kowace rana, ka saba yin walha, larura sai ta zo na rashin lafiya, babu yadda za ka yi wannan walha, amma akwai niyyar ta a zuciyarka, wannan ranan ba za ta wuce haka ba, sai Allah ya ce a rubuta masa ladan ya yi walha, dama ka saba. Kama warada zalika sarihan inda Abi Dawud bi hadha isnad. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin Abu Musa al-Ash'ari da yake magana yana cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam gaira marratin wala marrataini. Abu Musa al-Ash'ari ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya ƙudu yana cewa idza kana al-abdu ya'malu amalan salihan, idan mutum ya kasance yana aikin ƙwarai, fashagalahu an zalika maradun aw safarun, rashin lafiya ya hana shi wannan aikin, ko tafiya ta hana shi wannan aikin, kutiba lahu, za a rubuta masa lada, ka salihi ma kana ya'malu, kamar yanda ya kasance yana aikatawa, wa huwa sahihun muqimun, a lokacin da yake da lafiya, a lokacin da yake zaune a gari bai yi tafiya ba. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 391. Wannan dalilin yasa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya bar duniya ba a ganin yana nafila in yayi tafiya. Idan manzon Allah ya tafiya baya nafilfilu rawatibai, ar-rawatib baya yin su, nafilfilu ratibai annabi baya yin su, sai dai yana yin witiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin rak'atul fajri, ko manzon Allah yakan yi walha, amma nafilfilu rawatib baya yi. Me dalili? Saboda ga hadisin da manzon Allah ya faɗa, ya ce idan ka saba wani aiki, idan tafiya ta hana ka wannan aikin, ana rubuta ma lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba dai ka ga babu masallaci da ya kai darajar Ka'aba, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi Makka baya sallar juma'a saboda shi matafi ne. Ga albarkan da ke tare da Ka'aba, amma manzon Allah baya sallar juma'a har ya dawo, saboda juma'a ba ta kan matafi. Idan ka saba wani aiki, tafiya ta hana ka wannan aikin, ana rubuta maka lada ko da baka yi ba. Idan ka saba wani aiki, rashin lafiya ya hana ka wannan aikin, ana rubuta ma lada ko da baka yi ba. Kuma wannan ma ya samu labari, domin abin da ya faru kenan, ana tafiya ne da sahabbai, sai wannan yana nafilfilu, sai ɗaya sahabin yake ce masa, ash, ga hadisin manzon Allah, ai idan ka saba yin wata ibada, tafiya ta hana ka, ana rubuta lada, ba ma sai ka yi ba.
Ba ma sai ka wahala ta wajen yin nafilan ba, sauƙi ne Allah Maɗaukaki ya bayar, kuma ya kamata musulmi ya karɓi kyautar Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu yuktabu lil musafiri mislu ma kana ya'malu fil iqama, shine hadisi na 2996, wa kuma bayaninsa ya zo a kamar da muka ce littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Kitabu Salati wa Hukumu Tarikiha. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana akan riƙon nafilfilu idan mutum yayi tafiya, yana shafi na 85, da kuma littafin Ibn al-Uthaymin Ash-Sharh al-Mumti' yana mujallal na 4 shafi na 206. To da mun ce za mu kai har hadisi na 11, lokaci kuma yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Wannan karatu shine zai zama na ƙarshe tun da azumi ya riga ya tunkaro mu, insha Allah sai zuwa bayan sallah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su samu babban rabo a wannan wata mai zuwa, ya sa mu cikin waɗanda ake gafartawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadar da za mu yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا,